أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 22 ga watan 1 2025, 22 ga watan 7 1446. Raka'atul fajr ko? Faslun, malam ya ce wani fasali ne. Raka'atul fajri, wato raka'a biyu da ake yi bayan hudowar alfijir. Haka Aisha da Ibn Abbas ka rawaito. Annabi sallallahu ya tahi yayi wutiri raka'a 11 a riwayar Aisha. Kuma daga nan bayan an kira sallah ya tahi ya raka'a ta alfajir, yake hingida a kwiɓinsa na dama, sannan kuma sai ta ya tafi masallaci. Kenan sallah ce da ake yin ta a gida. Sannan Abdullahi Abbas shi ma haka yake. Annabi sallallahu ya yi sallah, sannan ya ɗanki hingida har sai da ya mun shari. Ya ce wani sa'i in yi bacci yakan yi mun shari. Sannan kuma ya tashi ya yi rakatai alfajiri, sannan ya tafi masallaci. Rakatai alfajiri ta fi duniya da abin da ke cikinta a ɓangaren lada. Ko? Ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Amma yanzu kaga mutane ganin suke abin da ke cikin duniya ya fi rakatul fajiri. Yanzu ko mutum baya sallan asuba, idan ka ce ya fito kafin zuwan liman masallaci za ka bashi wani abu, ya fito. Ko kwa? Da gudu zai fito. Sai ya yi ta jira ma, tsakar dare zai fito. To amma saboda ba ma kishin aikata kyakkyawan aiki domin mu gina lahirarmu, mun fi so mu gina duniya. A garin gina duniya sai a damfare kama ko? Amma a garin gina lahira kuma sai dai ka damfari kanka, ko ba? Raka'atul fajri ragibatun, ita tana daga cikin sallar abar kwaɗaitarwa, tana daga cikin abubuwan da suke aikata su abun kwaɗaituwa da aikata su ne. Da haka ya kamata kenan a cikin abubuwan da kake kwaɗayi akwai samun Lailatul Qadr kafin a shiga jam'i, kafin a shiga sallar asuba, ai samun rakatul fajr kafin a shiga sallar asuba. Taftaqiru ila niyyatin takhussuha, ya ce tana da buƙatar niyyar da za ta keɓance ta, ma'ana za ka niyya cewa ba nafila kake gama gari ba, a'a, rakatul fajr kake. An gane ko? Idan kai sallah ba tare da kayan niyyar cewa rakatul fajr kake ba, ba ita kai ba. Da haka za ka ƙudura niyya a zuciyarka cewa rakatul fajr za ka yi.
Na'am.
Kun gane ko?
Gwargwadon niyyarka, gwargwadon samunka. Haka ne ai ko? Wa waqtuha, lokacinta ita raka'atul fajr din. Ba'da dulu'il fajri, bayan alfajir ya keto. Alfajir yana keto, to lokacin ta yayi.
Na'am.
Sai ka tahi kai nafila raka'a biyu, ka kishingiɗa a kwiɓinka na dama. Shine wa waqtuha ba'da dulu'il fajri, bayan alfajir ya keto. In alfajir bai keto ba aka yi, ba ita aka yi ba ko? Wa man dakala masjida, wanda ya shiga masallaci, fa wajada imama, sai ya tarar da liman, yusalli subha, ya tarar da liman yana sallan asuba, tarakahuma, ya ƙyale su. Ka shigo masallaci sai ka tarar da, fawajadal imama, ka tarar da liman, yusalli subha, an shiga sallan asuba, tarakahuma, sai ka bar raka'atayil fajrin, ba za ka yi ta ba. Wa dakala ma'ahu, ka shiga ku yi sallah tare da liman.
Na'am.
Kun gane ko? In ka shigo masallaci, ka shigo masallaci ka tarar ana sallah, to za ka shiga ne ku yi sallah tare da liman. Wa in uqimat alaihi salatu wa huwa kharij al masjid, idan aka tada sallah, aka tada iqama, a lokacin shi kuma yana wajen masallaci. Kun gane ko?
Na'am.
Yana wajen masallaci, yana gida ko yana kan hanya, yarka'uhuma, to yayi raka'atai alfajirinsa, sannan ya taho masallaci. Malam ya khaf fawata raka'atin, matuƙar baya gudun kuɓucewar raka'a ɗaya. Kaga ya batta kenan. Fa in khafa zalika da kalama al imam, idan yana jin tsoron za ta ƙwace raka'a ɗaya, za ta ƙwace, za ta kuɓuce, to ya zo ya shiga sallah a yi tare da liman. Ku kalli karatun nan.
Na'am.
An ce duk mutumin da ya shigo masallaci ya tarar da liman yana sallah, to ya shiga ya kabbara har ma ya shiga sallah.
Na'am.
Amma in aka tada kabbara, kai kuma kana wajen masallaci, to ka yi su a can sannan ka taho. An ce ka yi su a masallaci? Ya faɗa? Haka bai faɗa ba. To amma yanzu ana yin su a masallaci ko ba yi? Ga nan ana sallar asuba, ga kuma can ka tsaya kana wannan ɗin ta ƙwace, waccan ko baka kintsa ta ba, bata karɓu ba. Ka kai biyu, ka wurga ta nan da nan, kuma ka zo nan, nan ɗin kuma ta kuɓushe hallau. To me yasa suke yin sallah ana farilla ko mutum ya koma baya can yana nafila? Ya halatta? Eh? Ana yi ko ba yi? Sai mutum ya zo ya tara ana sallah, shi kuma ya koma daga baya, wai ya ce wai raka'atul fajr sa zai yi. Idan mutum aka tada kabbarar sallah, me Allah yake so a lokacin? Abinda Allah yake so shi za ka yi.
Me yake so? Shine ka lokacin da ake bauta masa farilla ka shiga ai da kai ko? Da nafila a lokacin farilla da ake jam'i da kuma farillar, wane ne yafi? Farilla. Minti 1 a cikin nafila ya fi minti 1 a cikin farilla ya fi minti 1000 a cikin nafila.
Na'am.
Ko ba ka wani ba?
Gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tada sallah to babu wata sallah ta farilla ko? Fala salata. Ba wata sallah ta farilla. Kuma an ce kaga babu, in ka tada iqama ma ba sallah kake ba. Ana sallar farilla kuma wace sallah za ka yi? Mu ne muka zo aka kawo mana kunu a nan masallaci sai muka sha. Da muka sha sai muka ajiye. Da muka ajiye sai kuma aka kawo mana gasassun kaji.
Na'am.
Sai muke ci. Sai ka zo, da ka zo ka zauna za ka ci kaji, muka ci a ka fara yin kunu. Zai yiwu? Zai yadda? Eh? Ga nama ana ci ka nuna mun kunu? Kunun banza? To shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin hadisul qudsi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya ko mimma aftaratuhu alayhi. Ce babu abin da mutum zai yi wanda na fi so, bawa na ba zai nemi kusanci da wani abu ba kamar farilla. Naka wannan farillar ita Allah ya fi so. Naka in ka zo ka ce ga farilla za ka yi nafila, to ba ka yi abin da Allah yake so ba. Ka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki bai so ka da shi ba a lokacin ko? Da haka abin da Allah ya fi so shine ka aikata farilla. To da haka in mutum ya zo ya tarar ana nafila, yana nafila, aka tada iƙama, ya ga cewa kafin ya idar da sallarsa za a yi kabbara harama, liman ya fara karatun Fatiha, ya fice daga nafilar ya shiga farilla. Saboda in dai aka yi kabbara harama aka riga ka aka yi karatun Fatiha, ai an zarta ka. Wanda ya samu wannan kabbara haramar tare da liman ya fi ka kai da kake bulayi a inda ba na ake so ba ko?
Na'am.
Bara a kufai ne ko ba ka wani?
Haka ne.
To. Da haka idan ka zo ka tarar da liman yana sallah, za ka shiga a sallah da kai. To idan kuma kai ba kai rakatai fajirin ba, sai ka shigo masallaci ka tarar ana yin farilla sallah asuba, sai ka shiga aka yi nafil aka yi farilla da kai, ya halatta ka tashi ka kawo rakatai fajiri? Ko bai halatta ba? Ya halatta ko? Amma kare zama kullum ko kuwa? A ce dai a shekara 5 baka fi kai rakatai alfajiri ɗaya bayan farilla ba, ko kuwa? Eh? A ce ka shekara da shekaru kullum kana samun rakatai alfajiri kafin asuba, yau ne ka ɗan kuɓuce shekara ka 5 ba kai bai bana, za ta yi? Wani ma yanzu haka ya mai da ita kullum bayan sallah asuba yake. Kaga ko ba haka bane?
Asubar ma ba ta samuwa. Asubar ma wata ba ta kawo duwa. Don haka wani mutum ya tashi bayan an yi sallah. Kasan akwai abubuwa guda biyu wanda ake yi da wanda yanzu kuma ba a yin sa. Abu na farko shine zai wahala ka samu masabuki a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a tada sallah kowa yana nan, kowa ya samu kabbar harama. Yanzu mu kuma lokacin da za a tada kabbar harama kowa baya nan, he liman da mataimakinsa. Kowa ga wani. Wani yanzu da ƙyar za ka samu mutum uku huɗu a bayan liman, he daga baya ko mutane za ka suna ta zuwa in sun ji ana sa an tada kabbar harama. To su kuma zai wahala ka samu masabuki. Kowa so yake a tada kabbara sallah da shi yana masallaci.
Wani ma ya ji liman ya ruku ya gyara murya ne.
Yawwa, ya dinga yi masa ba ko bai halatta ka ba liman umarni ba. Shi liman ai baya karɓar umarnin kowa. Haka ne ko? Baya karɓar umarnin kowa liman. To ba ma jiran sallah. An fahimta ko? Ba ma jiranta, amma ya kamata a ce mun jira ta. Abu biyun nan, jiran sallah ba ma yi. A tada sallah baka gama sabuki ba. Don haka wani mutum a lokacin Annabi sallama sai ya tada, sai bayan an yi sallan asuba an sallame, sai Annabi ya ga ya tahi zai kawo nafila. Kaga mu nan ba sai ka tambaya ba, ka san wata kilci kuwa zai. Sai Annabi ya tambaye shi wace sallar kake, yace ai asuba ce ban sa, ai rakatai fajr ne ban samu ba. Hisa bayan mun yi idar da sallah na tashi na kawo shi. Sai Annabi ya ƙyale shi, bai hana shi ba, bai ce ka yi kuskure ba. Kaga ana rama ta kenan ko? Bayan sallar asuba za ka iya rama rakatai alfajiri, amma nafila bayan azahar to dan ka manta baka yi ta ba sai bayan la'asar ba aka rama ta ba. Annabi ya hana ramuko. Amma ita wannan rakatai alfajiri za a iya rama ta. Haka shafa'i da wuturi za ka iya rama shi bayan kai sallah asuba ka tuna, to bayan rana ta huɗu sai ka rama shi. Kun gane ko? Wa yustahabbu, an so, an yaqra fihima bi ummi alqur'ani faqat. Fatiha kawai za ka karanta. Fatiha kadai za ka karanta ake so. Kun gane ko? Don haka mu a Malikiya Fatiha za ka karanta. Wani kuma hadisin za a karanta kuliya. Isa wani ya kawo wani hadisi, wani malami yana wa'azi a masallaci, ya ce malam, na ji an ce idan mutum yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'atul fajri zai tashi a ranar lahira da haƙori. Sai malamin shi ko malamin bai san hadisin ba. Sai ko ya ce a lahira ana cin aya ne? Ba ya ta yi da haƙuri mutum da a lahira ba aya. To kaga ya kamata a ce ya ce a'a, ban san hadisin ba ko kuma yana ka samo shi. Da haka Fatiha kaɗai za ka karanta, amma an ka karanta Fatiha da abin da nassin da hadisi ya zo da surorin, to babu laifi. Faslun, fasali ne. Salatu duha mustahabbatun, sallar walaha ya kamata ce.
Na'am.
Mustahabbi ce sallar walaha, sallar da tana daga cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa wasiya.
Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi ya mar wasiya da yayi sallar walaha. Haka Aba Dharr al-Ghifari. Ya zo a hadisin Ummu Hani, ya zo a hadisin Aisha, irin yadda Annabi sallallahu alaihi yake sallar walaha. Yace sallar walaha ita ce a lokacin da ɗan tinkiya ya rana yake tsalle, ba in hantsi ya dube shi yana tsalle ko? To a lokacin da ɗan tinkiya yake warkajabe, lokacin da hantsi ya dubi ludayi.
Na'am.
Ko ba ga wani?
Alasaka.
In ya dubi ludayi yunwa kenan ko? To a wannan lokacin mu a Hausar mu ce hantsi ya dubi ludayi. To a wannan lokacin sallar masu komawa ga Allah, to a wannan lokacin take, saboda ita sallah ce mai sammatsi. In kana yin ta ma wata ran ka manta sai da azahar ka tuna, saboda ba wani ne zai ɗau buta ya tuna ma ba. Ba wani a lokacin a inda kake yi kuma wataƙil babu mutum ko ɗaya da yake wala haɗin bare ya tuna ma.
Kuma ba ladan da zai kira sallah.
Eh. Da haka sallah ce wadda Annabi sallallahu yana yin ta ko a halin bulaguro. Domin wannan sallolin ana yin su ko a bulaguro, sallar walaha da shafa'i da wuturi, su ana yin su ko mutum bulaguro ya zai yi su. Amma na fila ko ta bayan azahar ko ta kafin azahar ko ta kafin la'asar, Abdullahi dan Umar ya ce in dai na san zan yi nafila a tafiya, na yi bulaguro in nafila, to kwaran cika sallata. Ko ba haka ba ne ba? Wa aktharuha thamanu raka'atin, mafi yawancin ta raka'a takwas ce, ko kai raka'a biyu, ko kai raka'a huɗu, ko kai raka'a takwas. Wannan sallar tsofi ce ko? Zai wahala ka ga tsohuwa bata walaha. Eh?
Ai ba abin da suke.
Tsofi da tsofaffi mata da tsofaffi maza, waɗanne ne suka fi yin sallar walaha a cikin?
Mata wala.
Banda maza?
Mazan nan suna ƙofar gida.
Kaji maza suna ƙofar gida. Wato mata sun fi maza sallar walaha. Akwai wata yar gyatuma ta ce na je na tadda ita tana ta sallah, tana ta sallah, na zauna. Wai mu gaisa an fice, amma tana ta yi, tana ta yi. Sallah take ta yi, sallah take ta yi. Ji ko sallah ba ta yi muku wahala. Sai da ta gama sai na ce, wai wannan wace irin sallah kike yi? Sai ta ce ai sallar da ban yi ba, da ban yi bace ina yarinya.
To. Allahu Akbar.
Mu lokacinmu yarinya ba za ta fara yin azumi ba ko ta balaga sai an mata aure. Ba ta fara sallah ba ko ta balaga sai an mata aure. To amma yanzu mun ji malamai suna cewa in mace ta fara al'ada ta balaga, sallah ta wajaba a kanta. Ita kuma tana ganin ta fara al'ada kafin a yi mata aure.
Allahu Akbar.
Da haka wayannan sallolin su take rama.
Sarki.
Su kan ai suna da mata yanzu suna da yawan ibada. Mu kuma yanzu maza sai dai ai ta fama da su akan an hana shi zuwa jeji, ƴaƴan sun hana shi zuwa jeji, ya ce ya je. Ko ba ga ba? Akwai wani dattijo ne ya zo idonsa yana ciwo baya gani. Sai ya zo ya gaya mun, sai na gaya wa Alhaji Sha'ibu mai gida, sai ya sa aka yi masa, Sarkin Sudan. Sai sa aka yi masa ciwon idon, aka yi masa magani, aiki. Da ya zo aka ɗauko ya babur, ya zo ya zai mun godiya. Ya ce, malam, da aka yi mun aikin, dama da aka yi mun aikin Sai aka ce ba zan buɗe ba sai rana kaza. To ranar da ta zo na buɗe, ina buɗewa dama sai dan fito waje, sai na buɗe. Ai ina buɗewa sai kuna hango gona ta. Shi abin da ya burge shi kenan da ya ga gonarsa, wanda da ya daɗe baya ganin ta. Ya kuma ga ita ya gani, ya shiga tsakiyar ta ya ganta, ya ce ke ce wannan? Saboda shekara da shekaru bai ganta ba. Wa tahiyatul masjidi, da kuma gaisuwar da ake yi a masallaci. Wa ake gaisarwa?
Allah.
Wa ake bautawa?
Allah.
Masallaci ake bautawa?
A'a.
Wani ɗan boko sai ya kira ni, muka ya kira ni ban ɗaga ba, yadda muka haɗu da shi sai yake ce malam ya kira ni, na kira shi ne, ya kira ni na yi man tambaya. Na ce to shi da ake cewa tahiyatul masjidi, gaisuwar masallaci, shi baya yi. Na ce me yasa? Ya ce ai kafirci ne, bautar masallaci ce. In ce haka kai ka fahimta? Ya ce i. Ce to ga wace mazhaban ne kenan kai? Ya ce shi gaskiya shi a hankalinsa bai kamata a ce wai in ka je masallaci kai masalla ba. In ce to in ka yi ga masallacin ta kake cewa Allahu akbar ko almasjidu akbar kake cewa? Allah kake cewa ko? Ya ce Allah yake cewa. In ce ai ɗakin Allah ne, in ka je ɗakin Allah ganawa ka je yi da shi. To da haka mai ɗakin ko me za ka ɗauka a masallaci, me za ka yi karatu za ka ya kamata ka gaida mai ɗakin ko kafin ka zauna. Ya ce au haka ne? Na ce i, ai gaida mai ɗakin za ka yi. In ce ko maka ka je ai kai ba bakon kowa ba ne, bakon Allah ne. Da haka ɗakin Allah shi za ka je ka yi ɗawa. Ce ka san mutum gurɓataccen tunani ne dama yake fara zuwa mutum. In ka samu wanda zai yi yadda ka yi kenan, baka samu ba kuma ka zauna a haka. To gaisuwar da ake yi a masallaci, wahiyar raka'ata ne, raka'a biyu ne, qabla an yajlisa, kafin ya zauna. Wala tafutu bil julusi, kuma ba ta wucewa in an zauna din. Ko da ka zauna ba kai ba, to in ka tuna za ka iya tahi ka yi, ba ta wuce ba. An gane ko? Amma abin da ake so kafin ka zauna ka yi, bayan ka zauna ɗin ma ba ta wuce ba, za ka iya tahi ka yi kayarka. Naka in ka zo masallaci za ka yi raka'a biyu sai ka zauna. Kuma malamai suka ce ita ba a hana ba tunda nafila ce mai dalili. Duk lokacin da kai ga masallaci za ka yi, amma munan malikiya an kai ga bayan sallar la'asar ba za ka yi ba. Amma nafila ce wadda duk lokacin da kai alwala ka shiga masallaci, akwai nafilar da ake yi in an shiga masallaci, akwai nafilar alwala bayan ka yi alwala kai nafila.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, wai me kake aikata ne na jiyo motsinka a aljanna?
Na'am. Allahu akbar.
Kaga ina ma ni motsi na aka jiyo ko ba? To yanzu waye zai jiyo mana motsin? Babu, baya nan.
Babu wala.
Kaga ai mun yi rahi.
A sunna babu, amma a ɗariƙa.
Ya ɗariƙa ka ji akwai mai jiyo musu motsin. Mai musu ƙarya ne ko? To kaga Annabi sallallahu alaihi ne ya jiyo motsin nasa, ya ce ai duk lokacin da ya yi tsarki sai ya yi nafila, sai ya yi alwala, in ya yi alwala ko ya yi nafila.
Akbar.
Mutanen farko kenan ko? Mutanen ƙarshe kuma masu kamanni banban, kowa da irin, ko ba haka bane? Yanzu wannan nafilar da kuke gani, sai ɗan ya mana asara ta kuma mana asara ta. Yanzu Nafilar da za ka yi kafin liman ya zo, ka zo masallaci ka yi ta, shaiɗan ya yi mana malaka da ita. Saboda dole wai kana zaune kana majalisa sai an tada kabbara za ka zo. Yanzu wasu muka tada kabbara a lokacin ne da ne abin da ji bai kamata ba. Mun tada kabbara sallah, suka taho, suka zo, ba su gama hirar ba, ba a kalma hirar ba, sai da suka zo bakin masallaci din, wai jira suke hina ko za su yi ga. Suka ga na ɗauko doguwar sura da magarba ne, suka ga na ɗauko doguwar sura, sai na ji suna ta mana hayaniya, suna ta faɗa, suna ta magana, suna ta magana. Ni ko he na yi yanke surar, na yi ruku'u, kuma ruku'un ma kafin su yi wani ɗago. Saboda ai yanzu kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba, a ce wai abin da yake gurin Ubangiji dole sai dai a baka daga ƙarye, kai ba za ka ɗauki ta farko ba, a ce ba za ka zo kai abu nawa ne ya hana su. Kaga tahiyatul masjid ko raka'a biyun da ake yi bayan an shigo masallaci, shedan ya hana ka yi. Sannan zaman jiran sallah shedan ya hana ka shi ma, kuma zaman jiran sallah sallah ake ce. Duk mutumin da ya zauna yake jiran sallah to yana cikin sallah. Sannan kuma ya hana ka sahun gaba ko kuma ya hana ka zaɓi. Me zaɓi? A sahun gaban ma in kai ka fara zuwa ya ka zaɓi dama ko ba ka ba ne ba? Tunda Allah da mala'iku suna yin salati ga sahun dama, ɓangaren dama, ko da yake a wata ruwaya ta ce har ɓangaren hagun ɗin ma. To kaga za ka sami ‘yancin ka zaɓi inda kake so ko? To amma su kaga mutanenmu abu biyun nan ba a damu da su ba, da sahun gaba da daidaita sahu ba a damu da shi ba a ƙasar Hausa, in ba don Ahlus sunna sun zo sun ce yana da muhimmanci ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahun gaba da daidaita sahu ba da muhimmanci a ƙasar Hausa, saboda mutum ba waye ne a da ko har yanzu ma. Mu ne masallacinmu ne za ka je ka tarar da mutane suna sahun gaba suna jiran sallah, amma sauran masallatai kowa in yi zo yana daga can baya, wancan ya je yana fulasa can baya, wancan kaga masallacin barjak mutane ne duk da ta ne a can, sai an taya an ce a ciko sahun gaba sannan mutum zai ɗauko tarbinsa ya yi gaba. Ba haka ake yi ba? Kaga wai mutum ba zai zo zauna a sahun gaba ba saboda baka damu da shi ba, ko rasawa kai baka da haufi. Sannan daidaita sahu ma ba a damu da shi ba. To wa qiyamu ramadana wa huwa 23 raka'a, tsayuwar watan Ramadana raka'a 23. Mu kuma kaga ai 13 muke jefawa ko? Ita ma jefa ta wurga ta aiki. Eh, yar baki ce. To da kai wadar kanka ba kwara kai raka'a biyu giredi ba. Amma kowanne gari kaga akwai yanzu kaga wasu masallatan ma babu su, amma Ramadana yana kama za a kirkiro su, a sa musu sabon tayoyi. To raka'a 23 ce bi shafa'i wal wutri, da shafa'i da wutri. Kaga mu sha uku muke ko? To wannan shekara ba ya fara nan ba 23?
11 ma ai.
Za a bar masallacin na.
Ta ɗaya ma a ba a hankali ko? Ba a iyakance ta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama nafilarsa ta cikin dare ba ta wuce 11, 13. Wassalatu qabla zuhuri, da sallah kafin azhar, wa ba'dahu, bayan azhar, Raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, ko raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, ko raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar. Wa qabla al-asri, da kuma kafin la'asar, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu. Wa ba'da al-maghribi, da bayan magriba. In kuma kana ga kaga dama za ka yi sallar ka kafin magriba. Sallu qabla al-maghribi ko sallu qabla al-maghribi liman sha'a ko. Sun annabi ya ce ai sallah kafin magariba, amma wanda ya ga dama. Da haka ya halatta ai sallah bayan magariba, kafin magariba, bayan faduwar rana, bayan faduwar rana kafin ai jam'in magariba ko?
Na'am.
Wal isha'i, bayan sallar isha. Wa laysa fi dhalika tahdidun, ba iyakance ba. Bal yusalli ma tayassara lahu, za ka yi sallah gwargwadon iyawarka. Musamman bayan sallar magariba za ka yi ta yawaita sallolinka bayan sallar magariba. Kaga mu ba sallah bayan sallar magariba tana da muhimmanci. Wa sun ce tattajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wannan ayar Ibnu Jarir ya kawo ta da Qurtubi, suka kawo bayanan malamai cewa ana nufin sallah tsakanin magariba da isha. Ba kowa ne yake jiran sallah magariba tsakanin magariba da isha a masallaci ba. Eh, zai wahala, ba kowa ne za ka ganye a masallaci tsakanin magariba da isha ba. To da haka in mutum ya ƙoƙari ya yi nafilarsa bayan magariba da isha, ya zauna yake lazuminsa har aka yi sa isha, ya koma ya ci abinci ya kwance sa. Wa sajadati tilawati lil qari'i wa qasid al istima'. Za mu ƙarhi ko? Mu ƙarhi? To. Da sujadar tilawa wadda ya zo a Malikiya 11 ce, amma ta kai 15. Amma su Malikiya ba su ƙirga da inshiƙaƙi da kuma wannan ba, Alaq da kuma wannan Najimi, duk ba su sata a ciki ba. Ban in ka ɗauko tun daga Al'arafi ko sai ka dire da Ikra'a. To su kuma Malikiya banda Ikra'a, banda Inshiqaqi, banda Najmi. In kana alqari'u, ma'ana wanda yake jiyarwa, yake karantawa, ko kuma yake jiyarwa, ko kuma yake ji, salihan lil imama. To kuma her din Malikiya wanda babu shi a sauran malamai shine wai idan makarancin yana daga cikin wanda ya halatta su ja sallah, ba yaro ba ne kenan ko? Biyan kana zakaran, namiji ne, baligan, baligi. In mace ce take karatun ba za ka yi sujada ba kenan? Za ka yi kenan ko? Amma a nan ba za ka yi ba. Mutawaddi'an, mai alwala, ghayra qasid istima'in isma'in nas, ba wanda yake ƙoƙarin jiyar da mutane husni qira'atihi, kyawun karatunsa ba.
Na'am.
Wa iddatu sajadatu allati yasjudu laha 11, adadin sajadar da ake yi shi 21 ce. Wa hiya ma adal lati fi Najmi, banda wanda take cikin suratul Najmi, wal Inshiqaqi wal Qalami, wa saniyatul Hajji, da ta biyu a aikin hajji, a suratul Hajji. Suratul Hajji kaga fuddilat bi sajadataini ko? Amma su Malik su ce fuddilat din ba, sai aka ce ɗayar ce za a lissafa ta, amma banda ɗayar ta biyun kenan ko? To guda huɗu babu su, kaga 15 ne dama. To su a gurin su guda huɗu banda su. Sai ba za a nan ko?
Allah ya saka alkhairi.
Abin nan muka faɗa. Na'am. Na'am.
Da yinta a gida da yinta a masallaci, wanne ne?
Da yanta a gida ya fi. Ka yi ta a gida ka ke gida saboda riba biyu ce. Ka san riba biyu?
Na'am.
In ka yi ta a gida ka taho masallaci kuma za ka samu tahiyatul masjidi.
Kafin sallah ba.
Eh?
Kafin zuwa liman.
Kaga in aka ce in ka tsaya a gida kai raka a fajiri, in ka zo kuma za ka yi tahiyatul masjidi kuma ka zauna zaman jira, kaga uku kenan. To kaga ribar kafa kenan ko?
Can gida kin shiga da barin dama.
Kuma a can gida ka ki hingida.
Kwanciyar
Eh, na'am. Raka'a biyu ake yi. Kuma ba za su zama masu tsayi ba. Tunda ai kaga bayan alfajir ya keto an yi kiran sallah na biyu, za ka yi nafila kuma ka tafi masallaci. Ba za ka ja su su yi tsayi ba.
Kuma ana son da yi a riga malam masallaci.
Yawwa. To amma
Masallaci addini yana da
hi ba hauhe ai gidadancinsa da ya ce wai riga malam masallaci. To waye gaya ma ba za a riga shi ba? Ai kayi riga malam masallaci. Ai malam ku shi ake riga ma. Ko ba gaba ne ba? Shi ake riga masallaci tunda so ake a ce malam ya same ka a masallaci.
Wasu fa'idoji da ake samu kafin.
Yawwa. Kafin zuwansa masallaci akwai fa'idar da ake samu. Zaman jiran sallah ko? Ni yanzu kaga a masallaci na. Ni yanzu kaga a masallaci na kaga su limamai na masallatai sai ka kana gida lokacin sallah zai yi ka taho masallaci. Ko? Ni kuwa ni a masallaci na ba a mun wannan. Tare da ni da mamu muke jira. Yawa mu jira tare na ja su. Kaga ina da ladan jira, ina da ladan ja. Ga ladan dan, ga ladan lodi, ni zan yi lodi kuma ni zan tuka.
Allah saka.
Eh, amma yau za ka zo kana gida kana kamewa dole sai ana ta jiran kaɗin nan. Amma za ka zo kai nafila ka kai zaman ka. In lokacin sallah yayi ka tahi a ja sallah shikenan. Na'am, alaikum salam. Eh. A nan Malikiya fatihar a asirce za a yi ta. Kamar yadda suka ce. Saboda Aisha ta ce tana Annabi sallallahu alaihi yana gaggauta yin raka'atayil fajr, kai ka ce ma ya karanta Fatiha kuwa? Kaga kenan a asirce yake yi. Eh, wasu kuma suna ganin a bayyane. Amma tunda dai sallah ce ta wuni, tunda alfajir ya keto to wuni ya shigo. Shine farkon wuni. Ko? Hudowar alfajir to an shigo wuni. Da haka sallar wuni kuma a asirce ake yin ta. Idan magariba ta yi rana tana faɗuwa an shigo dare, sallan dare a bayyana ake yin ta.
Na'am.
Eh.
Masha Allah. To malam, kamar mutumin kuma da masha Allah yake zuwa masallacin da wuri wani lokacin ma tare da liman.
Na'am.
In aka kira sallar farko sai ya yi gaisuwar masallaci.
Waye mai tambaya?
Mutumin da bai samu yin sallar raka'ata alfajr a gida ba, tunda dama ita an ce da niyyar ta za ka yi fara shigar ta. In ka taho masallaci ba ka yi ta ba, za ka yi niyyar ta a masallaci ka yi, sannan kuma ka yi niyyar tahiyatul masjid har ka yi a lokacin ka yi raka'a huɗu kenan.
In kai ai ita so ake yi a ce ba abin da ka fara yi, amma hakan ma an kai yayi. Kai raka'atul fajirin ka kaɗan ki hingida. Ko?
Masallaci, na'am.
Eh, amma kyanta a ce ka zo, in ka zo sai kai tahiyatul masjid, sannan sai kai raka'atul fajirin ka.
Malam, ga tambayar wata mata. Karanta malam, ta ce karanta yi kowa ya ji.
Malam, a dai an karanta ba matsala ko?
Karanta malam.
Ba matsala.
A'a, wai kar aje ko da wani karatun kuma daban. Ni ce nake son zuwa makarantar mata don yin karatu, kuma mijina ya hana ni, kuma ba zai koya min ba.
Na'am.
To malam, yanzu zunubin yana kansa ko kuwa?
To malam.
Yanzu misali, shi karatu na ya mace, karatun ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da fahimtar addini wajibi ne ga musulmi ko mustahabi ne?
Dole. Dole.
Eh?
Wajibi.
Dole ne?
Wajibin Allah shi.
To shin idan ka hana ɗanka zuwa makaranta kuma ya tafi, ya yi laifi?
Bai ba.
Ku duba maganar nan fa. Ya yi laifi ko bai ba? Ka ce kar ya je makaranta, ba zai karatun ba, shi kuma ya zame ya je ya yi karatun. Ya yi laifi, ya saba ma ko ya bai saba ma ba?
Ya saba ma.
Kuma Allah zai kama ka da laifi ko ba zai kama ka?
Zai kama.
Eh?
Zai kama.
Me?
Zai kama uban da laifi.
Kenan idan yaron ya tafi ya yi karatun, ya yi laifi? Idan matar ta je aka ɗora mata, ta yi laifi? Eh?
Ita ba bambanci shi ne. Shi wannan ɗa ne a ƙarƙashin uban shi, ita kuma ƙarƙashin mijin take. Da haka zuwa makaranta da ya yi, uban shi ya saba yau Allah biyayya. Zai iya dawowa gidan na ba halin kora. Ita kuma aure take yi. Ta iya dawowa ba gidansu ba ne, gidan uban.
Ta za ka ce matsalar inda take shine rahin sanin mahimmancin karatun shine zai sa a ɗan mataki a kanta don ta yi karatu. Ko ba gaba ne ba?
Haka ne, gaskiya.
Amma in dai kana so ta gyaru, ta yi maka biyayya, a gyatta ma ita.
Na'am.
To ba karatun za ka yi ta ba?
Allah ya saka.
To duk mutumin da ya hana matarsa zuwa ta koyo karatu, shi kuma bai koya mata ba, to kaga alhakin a kansa, tun da shi ya hana ta, kuma ita take tsoron cewa kar ta je ya sake ta, kuma ta zauna a gida.
Sarki.
Na haka yi kinkima man laifi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma dole ya kinkima, ko ba?
Dole.
Don haka ta yi jinin haila ba ta san yadda za a yi tsarki ba, alhakin a kansa. Ta ga jinin da baya hana sallah, amma ita ta ƙi sallar.
Alhakin a kansa.
Alhakin a kansa. Karatun Fatiha bai yiwu ba, sallah ba ta yi daidai ba, alhakin a kansa.
Alhakin a kansa.
Babu ƙabli ba baɗi.
Alhakin a kansa.
Alhakin a kansa.
A ƙara mai mana.
Haka ne ko? Eh. To kaga duk abin da ba ta yi ba, yanzu karatun mace, yanzu ko kai malami in ba tsayawa, in ba gogewa kai da tambaye-tambayen da mutane suke maka ba, to mace ta ƙure ka a jinin haila, ko mun malantarka.
Na'am.
To amma kuma ce ba za ta iya ba, ba ta je ta koyi wanne ne. Ai tun da hedan ya gano cewa akwai jinin da yake hana sallah, akwai wanda baya hana. To da haka ya yi ƙoƙari ya hana mutane su sa mata karatu, don mace alal aƙalla ta bambance tsakanin jinin da yake hana sallah da jinin da baya hana sallah. Kawai duk lokacin da ta ga jini ba ta yi sallah ba. Na haka yanzu watan Sha'aban yana kamawa, sai ka ga jinin yana ta yi musu wasa.
Saboda Ramadan.
Saboda Ramadan. Hedan ya sa kiki ya azumi kuma ya hana kiramawa. To in an je makaranta kaga za a bambance wannan jinin in an ganye za a yi azumi, wannan jinin in an ganye za a yi sallah, wannan jinin an ganye ba za a yi azumi ba, wannan jinin an ganye ba za a yi sallah ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya fa asiri. Amma mijin nata ya ƙoƙari kuma irin ka san mutane ne wanda suke zuwa suke cewa makarantar mata kafirci ce. Su yake bi ina jin ko? Ko kuma kawai ka zo ka dinga tunanin wai mu namiji ya koya wa mata. To kuskure ne. Makarantar mata ba za ta taɓa ma kafirci ba. Da haka Allah ya shirya mata hi.
Amin.
Da sauran yan uwa baki ɗaya. Allah ya rufa asiri. Shikenan? Na'am.
Wannan matan nan da aka yi bayani a can, ko in ce aka yi magana a kai a kan sallar da take rama. To in ta rama sallar da azumin yayi, ko kuma a kawai dai tana bakawara ne?
Wace?
Wacce ka kawo labarin cewa tana rama sallar kuma mijinta ne yanzu.
Tsohuwar nan da kai magana.
Tana rama.
Eh, haka.
Ito ai malamai ne suka bata fatawar a haka na ahalari.
Na.
Man ba ahalari ba ta yace wa man nasiya ma alaihi min salawati ko salla adada hatta la yabqa ma'ahu shakk ko?
Haka ne.
Wanda ya manta Sallah nawa ake bin su, to ya ta sallah ya daina kokonto.
Sallah nawa ke?
Kaga ya hada su da aiki ko? To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka shi.